Ƙasar Nijar ta dai sake daka tsalle a dangane da motocin da ƙasar Amerika ta yi alkawarin bata. Da sake daka tsalle ta ce fa ba za ta karɓi waɗannan motoci ba, duba da sharrin da yake tare da motocin, wanda waɗansu bincikoki da kuma waɗansu bayanai sun ƙara bayyana akan motocin da ake nema lalle sai an ƙallafa wa ƙasar Nijar ta karɓe su na yaƙi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu mu ne da kullum. Ƙasar Nijar dai ta daka tsalle a dangane da motocin da Amerika take yunkurin bata, wanda ta tabbatar da cewa waɗannan motoci akwai shiri a tare da su, wanda aka yi bincike aka gano waɗannan motocin su kansu kafin dai mutum ma ya siye su, sai idan ko da a Amerikan ya je siyan sa a matsayinsa na wanda zai sayi motocin yaƙi ya kawo ƙasarsa, sai an je Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka hannu a kai, an kuma tabbatar da cewa gashi an yarjejeniya ya siya an sayan masa, saboda motocin suna da haɗari ƙwarai da gaske. Amma a haka ake yunkurin ɗauka a bawa ƙasar Nijar, ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya bata ce a'a ba, kuma ba a yi wata yarjejeniya da ita akan haka ba, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta Amerika ce, sai inda ta ce. Lai babu shakka munafincin ƙasar Amerika ya fara shafar ko'ina, sai dai a yanzu haka 'yan gwagwarmaya daga ƙasar Nijar sun fito suna bayyana farin ciki da kuma nishaɗi da suka yi a dangane da ƙin amincewar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin akan ta a karɓi wa'annan motoci na yaƙi, sakamakon wa'annan motoci suna da mugun haɗari a dangane da su. Idan dai har suka karɓe su, to fa lalle babu shakka su san cewa kamar sun sadaukar da sojawansu ne, kuma kamar sun sadaukar da rayuwarsu ne baki ɗaya, kuma sun saka rayuwar 'yan ƙasar Nijar a cikin garari da haɗari. Idan dai har ƙasar Amerika za ta riƙa ɗaukar kyauta ta baka kuma karɓa, to ya kasance kamar kana ƙarƙashin ta ne, za ta ga kamar sai ta juya ka duk yadda take so. Akan haka sojawan Najeriya, sojawan Nijar ba su yarda da wannan lamari ba, har ya kasance suka ƙi karɓar motocin da ƙasar Amerika ta alƙawarin basin, wanda waɗansu majiyoyi suka bayyana cewa an karkata hannun kyautar ya zuwa ƙasar Benin, amma babu wani tabbaci akan waɗannan majiyoyi. Ga dai abin da ita ƙasar Nijar ta yanke kuma ta zartar, wannan ya tabbata kuma ya zama zahiri. To masu sauraron mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da motocin da aka bawa ƙasar Nijar ta ce ba ta so ƙasar Amerika. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.